Bismillahir Rahmanir Rahim. Tabbataccen al'amari. Babi na 15. Shekaran jiyan nan yau kwana 4 iyayenki sun tare wannan gida da Habibu ya gina. Ya ce ya ba su don ya fasa zama a ciki. Babu abin da abokin nan nashi bai zuba a ciki ba, na kayan alatu kafin su shiga. Ya ce Habibun ne ya bayar da umarnin ya yi haka ɗin. Shekaran jiya ko iyayen Habibun sun kawo kayan aure, su ma kayan auren an ce wannan abokin nashi ne ya zo da su. Ni dai har barowar mu gida a jiya ban gaji da kallon kayan ba. Gwaggo Kande ta ce, ai ni kasa cewa komai ne Gude. Wannan yaro Habibu mu kan babu abin da za mu ce mishi. Ya nuna mana yana son mu. Inna Gude ta ce, to Nafisa sai ki yi haƙuri ke kuma ki nuna mishi ke 'yar halak ce. Kina dai kallon irin ɗauki ba daɗin da aka yi kafin a yi auren. Don haka ki gani ki ƙi gani, ki ji ki ƙi ji. In gaya miki, kul kika yarda wani abun ɓacin rai ya shiga tsakaninki da mijinki. Kika kwaso jiki kika zo gida, ranki zai ɓaci. Gwaggo Kande kuwa cafke kunnenta ta yi, ta riƙe kamar za ta cire min shi ta ce, ki ji da kyau, ba wani abu ne zaman aure ba, haƙuri shi ne zaman aure. In ba a yi haƙuri ba yadda duk aka kai da son juna zaman ba ya yiwuwa. Ni kam a duk lokacin da ake nanata min kalmar in yi haƙuri a game da zaman da zan yi da Yaya Habibu, mamaki ake bani. Sai in rinƙa ganin kamar dan dai ba su san irin son da muke yi wa juna ba ne, ya sa suke ganin kamar in ba mun yi haƙurin ba zaman ba zai yiwu ba. Da daddare bayan an sa ni a lalle dare ya yi nisa mutane sun fara raguwa, saboda da yawa sun yi barci. Ni ma barcin nake ji a lokacin da Gwaggo Kande ta tashe ni ta ce min maza je ki babanki yana son magana da ke yanzu. Na fito na nufi inda na ga an yi mishi masauki. Shi da Dada ne a ɗakin suna hirarsu. Na shiga na tsugunna na gaishe shi cikin Fullanci. Ya yi dariya ya ce tabbas yanzu ne kika zama Bafullatana sosai. Allah ya yi miki albarka Nafisa. Abin da ya fara gaya min kenan. Kin yi sanadin saduwata da mahaifina da 'ya'yana da matata da 'yan uwana. Kin zamar min sanadin alkhairi mai yawa. Wataƙila kin samu labarin abin da ya faru a gida. Allah ya yi miki albarka ya sake nanatawa. Na kira ki ne yanzu don na ji Mansur ya ce ana ɗaura aure za su ɗauki amarya a gobe su tafi. Don abokansu da ba su samu zuwa ba suna jiran su a gida za su je can Abuja su yi nasu bikin. Shi ya sa nake so in miki nasiha da ki zama mai haƙuri. Ki yi haƙuri da duk wani abin da za ki gamu da shi na rashin jin daɗi a gidan mijinki. Don yana son ki kina son shi ba zai hana ki gamu da matsaloli ba. Kowane mutum Allah yana jarraba shi gwargwadon ni'imar da ya yi mishi. Don ya gani zai gode mishi ne ko kuwa zai butulce mishi. Ina fata ki zama mai godiya bisa ni'imar da Ubangiji ya yi miki. Na ce mishi to baba. Da ya gama yi min nasiha sai ya ce min taya ni roƙon uwar taki mana Nafisa ta yi haƙuri mu tafi tare. Ta yi fushi wai na tafi na bar ta da ƙuruciya. Sai yanzu bayan ta girma zan zo in ɗauke ta. Na ce wannan ai nufin Allah ne Dada ki yi haƙuri. Ya ce to kin ji abin da ‘yarki ma ta faɗa. Ba ta yi magana ba ta ce in kuwa matata da kike maganar ta ne damuwarki. Tun da kika so Nafisa za ki so Amina don halinta Nafisa ta ɗauko. Na yi murmushi na ce baba ai Dada ta ce min halina irin naka ne. Ya yi murmushi ya ce au to ke ki ce ni ma halin nawa irin na Aminan ne. Dada ta harare shi ni kam na tashi na fita na bar su a nan. Ana fitowa daga sallar asuba na ji maroƙan Arɗo sun fara yi mishi kirari. Suna cewa babban masaki baka a bikin Burmi. Sirɗin beguwa hawan mai yadda. Arɗo Babbije na Shatu baban Hoɗije mai fararen shanu. Cikin Fullanci suke yi mishi kirarin shi kuwa Arɗo ban sani ba ko daɗi ne ya rufe shi sai kyautar shanu yake yi. Misalin ƙarfe 6 na safe aka ɗaura auren ana kammala ɗaurin aure makaɗa da mawaƙan Fulani suka kama aikinsu. Inna Guda ce ta shigo a lokacin ina shafa mai take cewa, Gwaggo Kande kin fita kin ga irin hidimar da ake yi kuwa a gidan nan? Ko ina fa kika hanga sai ki ga shanu ake yankawa. Gwaggo Kande ta ce ai zar mu yi kallon biki tunda mu kam sai an gama mu tafi. Ina shirin sanya leshin da Gwaggo Kande ta zo min da shi sai ga Haruna ya leƙo ya miƙo leda. Ya ce wai ga kaya in ji Habibu su zan saka. Shadda ce mai ruwan zurma ta sha ɗinki da feshin sarkan zinare. Takalmi da jaka mahaɗinsu tare da gyale kayan sun yi min kyau sosai. Don babu wanda bai yaba ba. A ɗaki ina zaune a bakin gado. Dada ta shigo ta tambaye ni ina gwangwanin zumar da na baki ki sha. Na sa hannu na jawo shi a ƙarƙashin gado na bata ta fita. Ta dawo ta miƙo min shi na karɓa ina sha sai da na ji ya ishe ni na ajiye. Gwaggo ta jawo ta ɗanɗana tana cewa kai wannan zuma ya ji haɗi. Wannan mata da girki take, duk wani abin da uwa ke yi wa ‘yarta don ta ƙinsa ta, ta yi wa Nafisa. Inna Guda ta ce ai ni ma na yi murna da malam ya ce zai ɗauke ta su tafi tare. Su je can su yi zaman su. Mutanen gida suka yi ta shigowa suna yi min sallama.
Kowa ya zo sai ka ji ta ce, to Nafisa ko za mu sake saduwa sai Allah. Tun hakan baya damuna har ya fara ɓata min rai. Ganin yadda zan rabu da 'yan uwana. Babu tabbas kuma na ko za mu sake saduwa saboda nisan wurin. Sai kawai na fashe da kuka. Gwaggo Kande tun tana yi min faɗan kukan har ita ma ta shiga taya ni. Inna Guda ta ce yau an ji ana hidimar arziki Gwaggo kuna kuka, ni kam bari in je in yi kallo. Ta fita ta bar mu. Gwaggo Shatu ta zo da niyyar ta fitar da ni mu tafi. Ganin kukan da muke yi ita ma ta shiga taya mu. Aiken Arɗo biyu ya ga shiru, ya zo da kanshi yana tsaye a bakin ƙofa cikin Fullanci ya ce Dada, maza shiga ki fito min da 'yarki. Ta fito da ni Arɗo ya kama hannuna. Muna tafe mutane suna biye da mu yana gaya min a hankali. Yi haƙuri Nafisa, duk waɗanda kika ga sun girma ɗin nan da haka suka girma. Mun samu tuni abokan Yaya Habibu sun daɗe da shiga mota suna zazzaune ni kawai suke jira. Yaya Habibu da Mansur ne kawai suke tsaye muna isowa Mansur ya buɗe min ƙofa na shiga na zauna a baya. Mansur ya kira Yaya Haruna ya ɗauko baƙar leda a sinƙe ya miƙa mishi. Ganin yadda ya riƙe ledar ya sa na gane kuɗi ne a ciki. Ya ce in an gama biki wannan a sallami jama'a. Haruna ya mishi godiya suka yi sallama Yaya Habibu ma suka ƙara sallama da Arɗo. Ya zo ya kama ƙofar motar zai shigo baya inda nake zaune ya ce Bismillahillazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa sami'ul alim. Sannan ya shiga ya zauna yana goge hannun shi da hankicif. Mansur ya maza ya shiga gidan gaba. Yana cewa kai yanzu tunda an baka matarka baka damu da rashin samun motata ba. A shirye kake ka tafi ka bar ni a nan. Yaya Habibu ya ƙyalƙyale da dariya ya ce ai ba zan bar ka ka daɗe ba. Muna zuwa gida zan turo a ɗauke ka. Mansur ya gyaɗa kai ya ce haka ne. Mun fara tafiya sosai sai ya sanya hannu ya janye gyalena ya ce buɗe fuskarki. Ki ga hanya sosai, ki ga irin jejin da kika kawo mutane ɗaurin aurenki. Mansur ya ce na'am ko ba magana na ji kana yi ba. Yaya Habibu ya ce ka gani Mansur shi yasa na so ka haƙura ka zauna in na je gida in turo motar da za ta ɗauke ka. Dan na san in har ka shigo wannan takura mana za ka yi ni da iyalina. Mansur ya ƙyalƙyale da dariya ya ce har ta zama iyalinka awa 3 ne fa kacal da ɗaura auren. Ya ce ko minti 3 ne ai an bani. Kuma Baba ya ce ya karɓar min. Baka sani ba Mansur, na ji daɗin ganin Baba fiye da yadda kake zato. Ban ɗauka zai samu zuwa ba. Suka shiga tattaunawa suna hirarsu akan abubuwan da suka faru wurin ɗaurin auren ina jin su. Mun fita surƙuƙin jeji mun hau kwalta, sai wuce garuruwa muke yi. Yaya Habibu ya soma damuwa yana son sai na yi mishi magana. Mansur ya ce kai yau fa ba jiya ba ne, yau Nafisa amarya ce. Amarya kuma ba ta magana sai an siyi bakinta. Ya ce a'a in banda ka shigo ka matsa mana taɗin mu za mu yi. Ya miƙa mishi jaridar da ke hannun shi ya ce ungo wannan haɗa da wacce take hannunka su taya ka hira. Ka yi kamar ba ka cikin motar ka daina tsoma baki cikin zancen miji da matar shi. Mansur ya ƙyalƙyale da dariya ya ce wayyo Allah na gode maka. Yau inda ni gwauro ne da ka sa ni na ɗaura aure gobe babu shiri. To Allah ya sa tana can tana jira na. Ai yau ba za ka ganta ba in ji Yaya Habibu. Mansur ya ce Allah ya sawwaƙe. Tun da an gama karɓar amarya ta sa'abata gaba zan yi mu tafi gida. Don ni ma yau ina jin angwancin zan yi. 2:30 muka isa Jimeta. Aka tsaya aka yi sallar azahar. Mansur ya bayar da umarnin a tafi Lamiɗo Hotel a ci abinci. Ƙarfe 4:30 muna airport inda muka shiga jirgi zuwa Abuja. Muna isa muka tarar da abokan Yaya Habibu nan da nan suka ɗauke mu zuwa gida. Gidan Yaya Habibu hamshaƙin gida ne a Mississippi Street, gida ne da bai yiwu in tsaya in kwatanta shi, sai dai duk wanda ya taɓa zuwa Abuja ya samu damar ziyartar Mississippi, wai to kun ji wata sunan anguwa Mississippi, ya san irin gidajen da ke wurin. Shi da kanshi ya min jagora zuwa cikin gidan. A falon farko muka gamu da Sakina za ta fito. Oyoyo amarya barka da sauka. Abin da ta faɗa kenan. Miƙa hannu ta ta kamo hannuna da ke cikin hannun Yaya Habibu. Tana cewa ba ni ita in kai ta ɗakinta. Ni kam tun da na sanya ƙafata a cikin gidan na san na tsunduma cikin wata irin sabuwar rayuwa. Saboda wani irin yanayi mai daɗi da na ji ya sauka a jikina. Ga wani irin ƙamshi da ban taɓa jin irin shi ba. Da ƙafata ta dama na fara shiga cikin zuciyata kuwa ga addu'ar da nake ta yi na. Ɗakin da Sakina ta kai ni ɗaki ne da ya yi min kama da irin ɗakunan da nake gani a fina-finan Turawa. Na zauna a kan kujera tana fara'a ta fita ta dawo da wata mace kyakkyawa ita ma. Ta ce min ga Huwaila matar Tijjani. Ai shi kin san shi na ce mata i. Muka shiga gaisawa na miƙa hannu na karɓi yaron da ke hannunta. Ina tabbatar da sunan shi ta ce min Yadiyos. Nan da nan dukkansu na yi sabo da su. Sakina ta shiga banɗaki ta haɗa min ruwan wanka.
Ƙamshin turaren wankan da ta zuba ya gauraye ko'ina. Ta fito tana cewa, "Shiga ki yi wanka amarya, tun da kin yi sallolinki." Na ce mata to, na fara tuɓewa suka fita suka bani wuri don in sake kallon gadon da ke ɗakin. Na yi shimfiɗar shi ce ta bani sha'awa. Yadda aka lailaye shi na ji kamar in je in hau kan shi in kwanta. Na miƙa hannuna na taɓa zanen da ke shimfiɗe a cikin zuciyata. Na tabbatar wa kaina gadon zai yi daɗin kwanciya. Na shiga banɗaki don in yi wanka. Nan ma na tsaya kallon ƙauyanci. Da dai na ga kayan gidan to da a nan na sanya gadona saboda yadda ya burge ni. Ga wani abin sha'awa ta ko'ina ka juya kana kallon kanka a madubi. Na fito kenan ina cikin shafa mai Sakina ta yi sallama ta shigo da akwati. Ta turo shi zuwa tsakiyar ɗakin. Ta kwantar da shi ta buɗe ta ce min, "Ga ɗinkakkun kaya, ki zaɓi wanda za ki saka a ciki." Ta juya ta fita. Na ɗauki fan da bireziya farare na sanya. Farar vest da farin siket, sannan na zaɓi wani farin leshi mai kyan gaske. Ga laushi, an yi mishi ado da fararen duwatsu da aka yi musu ratsi da kore-kore. Na sanya ɗinkin diddige da fari da kore na saka a ƙafata. Na sanya falfet na farar jakar, sannan na saka gwaggwaro wanda tuni aka riga aka ɗaura shi, shi ma fari ne da ratsi-ratsin koren a jikin shi. Ni kaina da na kalli kaina a madubi, in banda na tabbatar ni ɗin ce da sai in ce ba ni ba ce, saboda kyan da na yi. Na yi ta fesa kala-kalan turaren da ke zube cikin akwatin. Sakina ta sake dawowa, "Fito mu je mu ci abinci amarya, kafin mu je wajen bikin suna jiran mu." Mun isa falon Yaya Habibu daidai Ruwaila tana ƙarasowa. Ajiye kofunan kan dining Yaya Habibu da Mansur tare da Tijjani suna zaune kan dining. Mu ma muka je muka zauna muka haɗu da shi da Ruwaila. Na lura magana ne da ita ta hana Yaya Habibu sakat da shaƙiyanci. A zuciyata na ce, da dai ni ce zan haɗa aurenta in zaɓar mata miji da Mansur na baiwa ita, don Mansur ya fi Tijjani magana nesa ba kusa ba. Ƙarfe 10 na dare aka fara liyafa. Liyafar ta yi matuƙar ƙayatarwa, ta kuma samu halartar abokan Yaya Habibu na nesa da na kusa. Misalin 12:30 na dare aka tashi, bayan Mansur ya yi jawabin godiya a madadin ango da amarya. Muna shigowa gida Yaya Habibu ya dube ni, bai bari na shiga ɗaki na ba ma sai da muka gabatar da nafila raka'a biyu, sannan ya karanto wannan addu'ar ya tofa min a goshi. Na shiga ɗakina ina shirin tuɓewa in kwanta don na ƙosa ƙwarai a bar ni in ɗana wannan tsalelen gadon da aka ce wai nawa ne. Na gama cire kayan jikina na sanya rigar baccin da na samu cikin akwatunan. Ina tsaye gaban madubi sai na ji Yaya Habibu ya turo ƙofa ya shigo. "Me kike so ki ci yanzu Nafisa?" Abin da ya tambaye ni kenan na ce na ƙoshi. Na tura ƙofar ya ƙarasa shigowa ya zo ya tsaya a bayana. "Kin tabbatar ba ki jin yunwa?" To masu saurare.